السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To insha Allah yau za mu fara karatun Nahjul Balaga, wadda tun shekarun baya, tun ma farkon farkon wannan harka din, mun so ƙwarai ya zama an karanta Nahjul Balaga haka nan. To amma dai zuruf daban-daban sun sa dai yanayin da ya ƙara dai da dai yiwu bari har ya zuwa wannan lokaci insha Allah. Kusan ina iya cewa tun kamar 1980, yau kamar shekara 27 kenan. Nahjul Balaga na'am littafi ne, amma ya bambanta da tsarin littattafai, saboda ba littafi ne wanda wani mutum ya zauna ya rubuta shi da muƙaddima da babin farko zuwa babin ƙarshe ba, kamar yadda sauran littattafai suke. Shi wannan abin nan an tattaro zantuka ne, hudubobi da rubuce-rubuce, wasiƙoƙi da waɗansu kalamai na hikima na Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, wadda Sharifin Rabi Allah ya rahamshe shi shi yayi wannan aiki tun shekaru yau yanzu muna cikin 1428 bayan hijirar manzo Allah. To shi wannan yayi wannan aiki ne tun kamar ana cikin shekara 300 da yan kai bayan hijiran annabi. Wato ana iya cewa shi littafin ya sami kamar shekara wajen sama da dubu kenan, wajen 11,000. To ya tattaro hudubobi ne da wa'yansu wasiyoyi wanda yake an rubuta ne daga littattafai daban-daban. To kuma shi Sharifin Rabi Allah ya rahamshe shi malami ne wanda aka san shi da ya yi fice wajen adabi. Dan uwan Sayyid Murtala ne, wadda duka cikansu manya-manyan malamai ne, almajiran Sheikhul Mufid, wanda za mu iya dokan ƙirji mu ce malamin fiqh na farko a wannan al'umma. To shi Sharifin Rabi ya shahara wajen adabi, dan uwansa kuma ya shahara wajen fiqh, duk da duk cikansu fuqaha ne kuma adiba. Wato amma tattara Nahjul Balaga kamar ya fi ba da ƙarfi a ɓangaren abin da mutane mukan ce maluga ne, don haka ma ya kira shi da wannan suna, wato kamar tsororuwan fasaha, wadda ainihin abubuwan kalmomin da suka ba shi awa a lugace, wato irin yadda fasahan da aka nuna na magana irin su ya tattaro. Na'am, a lokaci guda kuma waɗannan duk da zaka mai ɗanɗanon zaƙin fasahan luga in ya karanta Nahjul Balaga lalle zai ƙoshi. Sako wasu mutane suna jin zaƙin fasaha, wato suna ɗanɗano bulk, suna ɗanɗanon fasaha kamar yadda ka san ake ɗanɗanon abu mai daɗi, kamar a sha fura da nono da zuma ko wani abu mai daɗi ko fiye da haka. Haka wasu sukan tsotsi hikima, kamar yadda idan mawaƙa gwanayen waƙe suka haɗu suka fara rerawa, za ka ga mutum yana wani rangaji, ya ji daɗin waƙen, ya shige shi sosai saboda daɗin da ya ji, yana cewa kai kun kyautata, kai wannan akwai fasaha. To haka nan za ka ga wasu suna da zauƙ irin wannan. Wani mun haɗu da shi a mana tafiya a mota, balarabe ne mutumin Labanan haka, sai yake ce mu ta zuɓa shiyar, sai na ce masa na'am. To shi kenan sai ya fara man waƙe na larabci.
To ni dai ina ɗan murmushi amma kaɗan nake tsotso. Sai na ji waɗansu daga baya suna ahsant, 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 nake to ga mashaya waƙa nan. To su sun fi ni jin daɗin waƙen, ahsant yana da ƙarawa. Wato idan kana jin daɗin fasaha yana da daɗin gaske, wato ranka zai maka daɗi da jin kalmomi na hikima idan masu hikima suka yi. To ta wannan janibin ne shi Sharif Radi ya tashi, kuma shi yasa ya tattara wannan daga zantutukan Imam Ali alaihi salam. Tun ana magana dangane da fasaha na Imam Ali, kamar yadda ke cewa wani wuri, ban san ko zan iya faɗin shi da larabci din ba, yana cewa wato mu ne ainihin nahnu umara'ul kalam. Na kasa kiyaye larabcin, amma yana ce mun hanu umara'ul kalam fina ko tanashabat agsa usulu wa minna, wani abu mai kama da haka ne. Ya ce daga cikinmu ne, mu ne ainihin iyayen magana, a cikinmu ne magana ta kafa jijiyoyinta, daga gare mu kuma ta baza rassanta. Idan Imam Ali ya magana, to duk Larabawa ba mai daidaita a fasaha, wannan an sallama mashi akai hakan. Ya taɓa wucewa ya ga wasu mutane suna tattaunawa ma'abuta, ana cewa ka ai duk abin nan iyawanka da larabci baka isa ka yi magana a cikin maganar taka baka sa hamza ba, kamar a wasu a ce ba a sa wasalin a ba, bayan za ka yi fakara guda ba tare da ka sa hamza ba. Sai ce to ku saurara, sai saurara suna wannan sun ce muku iska ta ce larabci ba zai yi ai a ce an yi magana babu hamza ba, ba alif. Sai ce ku saurara, sai ya musu huɗu ba mai tsawo ba alif a ciki. Nan take wato akwai shi irin wannan ma ya auku da dama akan wasu ce ai ba za a yi a larabci ba za a yi kaza ba, sai musu irin wannan. Nan take kuma ba wai zauna zai iya zauna ya tsatsara magana shi shirya shi shirya ba, nan take kawai zai wannan magana. Haka wajen fasahar magana lalle an sallama masa wannan har daga bakin makiya akan cewa lalle kamar wajen magana na larabci to lalle in yi magana ba mai iya mai daita. To zaka ga a cikin Nahjul Balaga akwai fasaha sosai, don mamaki ma har waɗansu wanda ba larabawa ba sun ɗanɗana abin nan hikimomin da ke ciki, suka masu wanda ainihin hikima kan dame su, an fassara musu sai kan ba su sha'awa, ballantana kuma ba zai iya fassaru zuwa wani luga ba tunda ainihin hikimar a larabci ne yake. To duk da cewa Nahjul Balaga ya tara hikima ta janibin hikima kuma aka dube shi, to amma ba hikima kawai ke ciki ba, ba hikimar luga ne da balaga ke ciki kawai ba, akwai darussa masu yawa, akwai tauhidi, masu neman aƙida a nan aƙida take, sannan kuma akwai zuhudu, nan ma nan zuhudu yake, akwai irfani, nan shi ma irfani ɗin yake. Sannan akwai janibobi daban-daban, waɗansu abubuwa suka faru a tarihi wanda yake mutum a nan zai iya sanin hakikanin abin da ya faru ɗin. Har wala yau zancen Imam Ali ba zance ne kawai wanda yake kawai na mai hikima kamar yadda sha'iri yakan zazzauna ya tsara abin shi ba. A wata huɗu ba ta nan da sanu za mu karanta za ku yance duk abin da ya faɗa, duk zancen da ya fito daga bakinsa alƙur'ani da hadisi ne. Ko mene da ke ciki alƙur'ani da hadisi ne, sai dai ya faɗe shi a tasa irin hikima, amma saƙon da ke ciki zancen Allah ne da zancen manzon Allah. Wannan wani daga cikin jikokinsa Imam Ja'far Sadiq, wanda aka yi ittifaqi akan cewa ba wanda ya kai shi sanin hadisi, ya kasance kan ba da ce kaza shi a ji daga bakin sa shi ya ce kaza. Wani ya tambaye shi ya ce muna iya cewa duk abin da muka ji daga gare ka cewa manzo Allah ya ce, ya ce ƙwarai, saboda bana muku magana da wani zance face abin da annabi ya faɗa. Saboda haka a lokaci guda kaga darasi kake samu wanda yake wannan darasin alqur'ani ne da hadisi, sai dai a fasaha irin na shi na Imam Ali. Kamar yadda shi ma manzo Allah duk zancen sa wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Duk zancen da manzo Allah ya yi wahayi ne aka yi masa, sai dai ya faɗa a tasa hikimar ne, ko ba lura ba, saɓanin Alƙur'ani wanda shi an saukar masa yadda yake, kalmomin ma an faɗa masa ne. Amma sauran ilmin maka da manzo Allah ya faɗi da bakinsa, to shi ma wahayi ne, sai dai shi ya faɗa da nasa fasaha. To shi ma kamar haka nan magana Imam Ali, Alƙur'ani ne da hadisi a irin tasa fasaha. To shi wannan har wala yau ba shi ne kaɗai maganar Imam Ali ba. Shi Sharifu Radi Allah ya ramshe shi ya rereyo ne daga littattafai daban-daban daban-daban ya har hada ya mai shi littafi guda na Nahjul Balagha. Sannan ganin cewa daga wurare daban-daban ya tsatsamo ya har hada, wanda abin yadda ba shi awa ta fuskacin balaga ya sa akwai wani ma da ya yi wani littafi Mustadrak na Nahjul Balaga, shi ma ya rereyo abin da ba shi a Nahjul Balaga da wanda ke cikin Nahjul Balaga ya haɗa ya yi Nahjul Balaga kamar guda 14 duk daga zancen Imam Ali. Bayan wannan ma akwai wani wanda ya tattara waɗansu hikimomi kawai banda hudubobi, kamar yadda za mu gani ana akwai hudubobi ne. Kashin farko akwai huduba mai tan ko da 41 ne, nawa ne hudubobin? 200 ne da 241, haka ne kamar da nace 241, huɗu ba 241. To sai kuma wasu wasiƙoƙi ne waɗannan wanda ya rubuta daban-daban, wayansu ya zuwa ga ainihin ma'aikatansa, wayansu ya zuwa ga abokanan gabansa yana musu nasiha, su kuma wasiƙa 79. Kaga hudubobi 241 da rubutu wasiƙoƙi gajeru da dogaye 79. To sai kuma gajejjerun zantuka nasa wanda shi Sharifu Rabi ya raba kashi biyu, ya raba su kashi biyu. Kashin farko ya sa 260. Wa'annan zantuka nasa ne wanda yake sharhin su kalilan zaka iya ganewa, sai waɗansu da ya ga cewa lalle wannan sai an yi bayani, don zaka ga kalma tana da ta yiwu ka santa a luga amma ba a ma'ananta anan ya bambanta. Akwai wa'yansu abubuwa ɓoyayyu ne wanda suke sai an fassara, saboda haka sai ta tattara su ya yi musu bayanai. Su kuma jimla zantuka 440. Kaga huɗu ba 441, zantuka masu sharhi 440, da 480 kai ba da 40 ba, 480, da kuma sauƙaƙa wanda ba sai sun buƙaci dogon sharhi ba mai tan da 60, da kuma wasiƙoƙi su kuma kamar yadda muka ce guda 79. Akwai kuma wanda ya tattara hikimomi ba ka ga nan in ka jimlata wannan 240 da kuma ko 200, 280 da 200 da wani abu, za ka sami duka duka dai zantukan mu guda nawa kenan? Ba su kai 600 ba ko 700 da wani abu, ba su kai 800 ba. To akwai wani wanda ya tattara zantuka irin wannan na Imam Ali wanda ba su a Nahjul Balaga da wanda suke Nahjul Balaga ya jimlata, sai ya sami shi kuma ya wani Durarul Kalim, Durarul Kalim ake ce mace wa Durarul Hikam. Shi kuma sai littafi ya haɗa hikimomin Imam Ali guda 8,000. Yana nan littafin haka, shi ma yana nan a kasuwa. Sannan sai kuma wani zo shi ma ya ƙara wanda ba su a nan ya har haɗo, ya ce Ikmali Burarul Kalif, shi kuma ya ƙara 6,000 wanda ba shi a wancan 8,000 ɗin, suka zama dubu nawa kenan? 14,000. To wannan ya nuna maka cewa wannan daga kogi ne mai yawa aka tsintsinto na Nahjul Balaga. Amma mamaki waɗansu a cikin sun yi maganganu da rashin ilimi suka ce wannan Nahjul Balaga ɗin lalle ba maganan ma Imam Ali ba ne, wai Sharifu Radi ne, don dama haziki ne, ya shi ne ya tsatsaro ya rubu ya harhaɗa. Saboda akwai wannan masu wa'annan maganganun su ne wanda su abin bai masa daɗi ba, Nahjul Balaga ɗin bai masa daɗi ba. Sun sha shafa za su ga cewa anya su a wurin su Imam Ali sahabi ne. To sai su ce to a cikin ashabu wake da littafi? Sai su shafa su ga ba mai littafi.
Sai Imam Ali, sai suka ce shi ma ba da shi. Na'am, Sharifin Radi yana da fasaha, Allah ya bashi hazaka, amma shi ma yana da rubuce-rubuce nasa, amma in ka kwatanta Nahjul Balaga da hikiman Sharifin Radi kamar sama da ƙasa. To Nahjul Balaga ba wai duniyan shi aka ta sakan shi ba, duniyan sunna ta sani. Nan tare da ni akwai littattafan sunna guda uku, duk Nahjul Balaga ne. Wannan wani Dr. Sufi Salih, wannan insha Allah nika zan bi irin wannan nasa din. Wannan ba da daɗe ne ba, ainihin ya yi sharhin Nahjul Balaga. Wannan malami ne ba zamani, kaga ma yana da dokta balaba ne kuma sunni ne. Sai kuma sharhin Sheikh Muhammad Abdu, wanda shi ma fitaccen malami ne sunni, wanda shi ma ya fassara Nahjul Balaga. Shi kaman Sufu Salih kamar almajirin Muhammad Abdu ne. To sai kuma wannan sharhin Nahjul Balaga wanda yake mujalladi 20. Wannan na ɗauko na ɗaya da na biyu, an gwama ɗaya da na biyu, wato guda 10 irin wayannan ke. Wannan na ɗauko na ɗaya da na biyu ne a haɗe, wato irin wannan guda 10 na Ibn Abdul Hadid, ba Shafi'i a mazhaba, ba Mu'tazili a aqida, wanda shi ma sharhinsa ya shahara kuma an bubbuga shi a Misra. Ana jin daga nan, daga asalin shi Muhammad Abdu, shi almajirin Jamaluddin Afghani ne. Tana yi wa Jamaluddin Afghani shine asalin zuwan Nahjul Balaga duniyan sunni, amma ya yaɗu sosai. Wannan kaɗan kenan daga cikin littattafai da aka rubuta dangane da Nahjul Balaga. Wato yana da sharhohi daban-daban. Kaji an ce wannan sharhin wannan mujalladi 20, wannan mujalladi 40, wannan mujalladi 30 na malam wani, ga sunan daban daga lokaci zuwa lokaci. Har muna iya cewa ma a bisa gaskiya ba wani littafi da ya sami kulawan al'ummar musulmi a duniyan nan baya ga Alkur'ani da hadisan manzon Allah kamar Nahjul Balaga. To Nahjul Balaga kamar yadda ce akwai darussa da yawa, abubuwa da daman gaske da maiwa suka shiga ma mutane duhu za su gan shi karara, har su ga cewa to ya aka yi ne wannan littafin yana nan tare da mutane suka aje ko ba su san shi ba ne. To yana da kyau ya zamana ba mutum ba wa'azi muke ba, karatu muke. Na wa'azi ne amma karatu ne. Ya kamata mutum ya nemi Nahjul Balaga din. Akwai a kasuwa, wannan ma dai an siyo a kasuwa ne, a kasuwan Zaria. Yaushe ka samu? Shekaran jiya ne ko? To ana samu. Saboda haka ya kamata mutum ya je nemo Nahjul Balaga din ne, ba ya zauna kawai yana ji ana karatun ba. Sai akwai tsauraran kalmomi wanda yake kuma a lokaci guda ka kana karatun luga ne. Ka san mu nan aka yi wa'insu littattafai mukan karanta duk musan lugar larabci, mukan karanta irin su alburda da ishiriniya da kama kama, akan kuma karanta ashariya shi ma don a sayan luga da zuhudu da kama kama aje su irin su makama da shu'ara'ul jahiliya, duk dai a san luga. To wannan ko Nahjul Balaga akwai luga din kuma ga kuma in su ilmin muka da ainihin ban ce kar a karanta wa'annan ba, za ana iya karanta don sanin luga littattafai, amma dai Nahjul Balaga ya fi su. Saboda kai hada ya kamata duk a hada da Nahjul Balaga din a san luga ga kuma ilmin muka daban-daban. To kar in cika ku da dogon bayani, bari mu fara karatu insha Allah. Zan fara daga huduban farko. Ban san yadda za mu yi hudubobin, za mu yi tafiya har sai mun kare ko muna yi wani lokaci za mu a sha ruwan tsuntsaye ne a ɗan ji a ɗan taɓa hikimomin, don hikimomin suna da ɗan yawan gaske, kuma kila bin su su kaɗai kila ba zai daɗi haka nan kawai ba. Ya kamata a zama a yamutse ne. Kila muna cikin yi in da yake dai ɗan ƙaramin littafi ne mutum zai zo da shi gaba ɗayansa, tana yiwa a ce a je hikima ta kaza tunda an bashi adadi. Don wa'insu abubuwan za mu gani mun karanta a cikin huɗu ba ɗin, za mu ga kuma akwai wata magana da take kama da shi a cikin hikimominsa. To da sanu kuma wa'insu bayanai insha Allah muna cikin karatun sa da fitowa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan huduban farko yana bayyana halittan sama da ƙasa da halittan mala'iku da halittan Adam, kuma a ciki har wala yayi magana dangane da al'amarin haji, kuma ta wannan huduba ta hada da yabo ga Allah da Da halittan wannan kawun da muke ciki, da halittan mala'iku, da kuma zaɓen annabawa da Allah ya yi, da aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam, da saukar da alqur'ani, da kuma hukumce hukumcen shari'a. Wato duk huɗu ban da tattara, ban san ko wanda yake hannunku an yi bayanin nan da na faɗa ba, duk iri iri an ɗan rubuta ko a sama. Alhamdulillah alladhi la yablughu midhatahu alqa'ilu. Mukan ce alhamd dukkan yabo. Na'am, shi hamd kalma ce da larabci yake banta da kalmomi irin wannan. Hamd ba ta da wani fassara a cikin wa'in harsuna, domin ta hada da godiya da me ake ce ma madh, to sana'a fa. Aha, ba wuce kenan. Lalle da madh da sana'a suna da bambanci. To da shukur da madh da sana su ne hamd, duk ya tara wa'annan. Larabci ke da irin wa'annan, zaka kalmata da ma'anoni da yawan gaske wanda yake ainihin sauran luga da wayan gaske sai yana daga cikin hikimar Allah ta'ala wajen zaɓen larabci ya zama da shi ne zai magana da bil'adama. Don lalle kam larabci yana da abubuwan da ba wani harshe a duniya da yake da shi. Za ga ainihin kalma guda tana da ma'anoni da yawa, za kuma ka sami ainihin abu ɗaya yana da sunaye naki daban-daban. A cikin an ce ainihin wannan Sharifin Rabi sun yi zamani da wani mutum malami makaho. To shine wata na zai wuce da baya gani sai ya taka kabar wani, shi kuma wannan sai ya watsa shar, ya ce ayyuhal kalb amma tara, ya ce masa kai kare baka gani ka taka ni. Sai ya ce alkalb man la ya'rifu lil kalbi 70 isma. To Sharifin Rabi sai ya ce ya zo kare na da suna 70, ya ce da larabci ya ce menene ya faɗa mashi ɗaya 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 har 70 yana rubuta duk sunan kare ne. Zaki kuma sunan nakinsa ya wuce hakan, yana da suna sama da 1000 duk da Arabiya. Ga kalmomin nasu ko da ya zama sun tara ma'ana mai yawa, ko kuma abu ɗaya yana da sunan naki daban-daban. Arabiya na da wannan. To shi kenan mu ce yabo, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, wato da godiya da sana duk ga Allah ta'ala, alladhi la yablughu midhatahu alqa'ilun, wanda masu yabo ba za su iya kaiwa ga masu faɗin yabo kenan, masu kirari ba za su iya faɗan kirarin ya kai daidai da godiya, daidai da yabon da ya dace da Allah ba, da godiya gare shi ba. Wato in masu ka san yanzu alal misali idan masu kirari irin yan ma'abbadin nan in suka dunga koda mutum, duk abin da za su faɗa za su yi ta faɗa, za ka ga shi mutumin bai kai haka nan ba. To shi ko Allah ta'ala in masu yabo suka haɗu suka dunga yabon Allah, to su ba za su taɓa kaiwa ga abin da yake shi daidai ya dace da Allah ɗin bai. Ko ba lura, kaga bambanci kenan. Kaga masu yabo ko yanzu idan masu yabo kamar masu yabon sarkin gargajiya, inda su gaya masa gaskiya sai a yi rigima, inda su ce sai kai ɗan babanka kuma jikan kakanka, sai ce to ai da haka ne. Sai sun gaya masa wa'ansu abubuwa sun ce shi ɓauna ne, shi zaki ne, shi gwanki ne, to sai ya ji daɗi. Ko ba a lura ba, su ce shi ne menene sarkin duk duniyan nan. To amma kaga shi ko Allah ta'ala inda za a yi taibansa a yi taibansa, shi ba za a kai ga yadda ya kamata a yabe shi ba ne. Yawa ballan sana kaga shi ba za a iya zarbaɓe ba kenan ko? Yawa ba za a iya yin yabon a ce to ai akwai abin da ya fi Allah, bari a ce shi ne Allah din don a yabe shi. Ka san su masu yabon mutane sukan faɗa musu abin da ba su ne su ba, sai su ji daɗi. To shi ko Allah ta'ala abin da zaka faɗa dangane da shi to ya wuce nan. Wala yusina amahul adun, kuma masu ƙidayawa, masu ƙididdiga, adun kenan daga adad, masu ƙididdiga ba za su iya iyakance ni'imominsa ba, su ce Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, su ta lissafin ni'imomin Allah har su gama. Kaga duk wani mai ma'abucin ni'ima ko duk abin da yake duk sai a lissafa abin da yake, duk abin da yake na kirki duk sai a faɗa. Kamar in masu yabo suna yabon wani yayi mulki ko yana kan mulki, a ce tun da yawan mulki ina kaga an sami sauyi, Yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai a gama lissafi abin da yi, duk ni'imomin da yayi. Ka ce yayi titi, ya bada ruwa da yake a Najeriya, a Najeriya ne. Ka ce ya bada ruwan famfo, ya yi titin mota, ya samar da man fetur, ya samar da magunguna asibiti, yanzu ma saboda yawan magunguna ba ma a ciwo, kuma ya yi kaza, ya yi kaza, sai a gama lissafi sai a ce to yanzu ya yi, in aka faɗi wani abu ka ce ya kuma yi kaza, ya ce a bai wa'annan ba, saboda an san bai yi ba. Kaga an ƙididdige kenan. To ni'imomin Allah fa masu ƙididdigawa su iya ƙididdigewa. Wala yu'addi haqqahu al-mujtahidu, to masu ƙoƙari a ibada masu da yabo, to ba za su iya ba da haƙƙinsa ba. Wato abin da wannan Allah ya cancanci wannan daga wajen haƙƙinsa ne ka yi masa wannan, wato haƙƙin Allah ne ka ce ka gode masa, to wannan godiyan to masu mujtahidun, masu ijtihadi wajen yunƙurin ibada kenan, bayan Allah na gargaro masu ƙoƙarin ibada, to ba za su iya biyan haƙƙin Allah na wannan yabon ba. Alladhi la yudrikuhu bu'dul himma, wanda ainihin nisantan himma, himman jam'in himma ne, wato himma shine azama akan kai wani abu, ƙoƙarin kai wani abu, wato inda zaka sa duk ƙoƙarin ka kenan. To bu'd kuma ƙoƙarin ya nisa, wato ya tsawaita kenan, kai ƙoƙari iyan ƙoƙarin ka domin ka kai gare shi, to ba zai yi ba, ka kai ga fahimtarsa kenan. Wala yanaluhu gausul fitar. Gaus shine ninkaya, nutsa kenan, kamar kai na ga nutsa a ruwa. Idan akan nutsa a ruwa a ciro jauharori, kamar irin wasu duwatsu masu daraja irin lu'ulu'u da murjan, akan samu a ruwa, akan samu murjani a ƙarƙashin ruwa. To masu nutsa su don su fito da waɗannan jauharori, kaga in suka yi ƙoƙari sosai sukan samu su fito da jauharori ɗin ko. To shi kuma yanzu in kana son ka nutsa a kogin yabo, ka kai ga gaya har ka yi yadda ya dace da matsayin Allah, to ba zai yi ba. Laysa li sifatihi haddun mahdud, babu iyaka abin iyakancewa ga sifansa shi Allah ta'ala, domin duk abin da ake sifatawa akan iyakance sifansa. Kamar idan an ce abin yana da girma sai a ce kamar yaya, ya kai kaza, ka ce ya wuce nan, to ya kai kaza, ya wuce nan, ya kai, kila in ka kai ce ya kai kaza sai a ce a bai kai ba, to sai ka dawo baya kenan, kaga ka iya iyakance sifan kenan. To shi sifan Allah ta'ala to ba zai ba babu ba shi da iyaka, ba za ka iyakance sifan Allah ba. Wala na'atun mawjud, ko kuma na'at shi ma muna ci masa zai sifa ne, ko ka ce kamantawa, kamantawa samanne, a ce to an kamanta shi gashi gashi, ba zai yi. Wala waqtun ma'dud, ko lokaci kididdigagge, domin shi Allah ta'ala ya tsarkaka gabarin duk waɗannan, ba zai yi a mishi iyaka ba, ba zai yi a iyakan nan na muhalli ne ko na zamani. Wala ajalin mamdud, ko kuma ajali, ajali shine wani lokaci da aka kayyade aka ce lokaci kaza zai zama za a yi kaza, to mamdud ya zama in ajalin ya tsawo a ce to wato kamar ajali din sa a ce ai yana nan har ya zuwa kaza, to ba zai yi ba. Fatarar khala'iqa bi qudrati, ya fari halittu da ikonsa. Ma'anan fatara shine ya fare ta da ba dama akwai ta ba. Wato idan mutum ya gina gida misali, sai mu ce za mu ce mishi ya kirkiro gida, saboda dama akwai, an saba akwai gidaje, ya ga gida ne, ya ga gidaje ne ya koyi ya kaya kama kama sai ya irinsa, ya irin wannan, ko ya ɗinka riga ko hula ko ya takalmi ko ya agogo ko menene masu ya zama dama akwai irinsa ne, sai ya kwaikwaya, kila yayi ya fi wanda ake yi a da kyau, amma dai ya kwaikwaya ne. To shi ko Allah ta'ala duk halitta gaba ɗaya ya fare su ne ba ta ma akwai su ba ne, babu halitta samsam, shine ya fare su. Wannan sharar ya ha bi rahmati, ya yada isaka Don iska iri-iri ne. Akwai iska da irin wanda muke shaƙa, akwai wanda muke fitarwa, akwai wanda dabbobi bin itatuwa ke shaƙa da wanda suke fitarwa, da iska kaga sunan iri-iri. Da suna a cikin hudubobin zaka ana ta magana dangane da nau'o'in iska daban-daban. To Allah ta'ala ya yaɗa su da rahamarsa, domin da rahamarsa wato tausayinsa ga halitta, domin mutum ba zai iya rayuwa ba tare da ya shaƙi iska ba. Da ya yi ‘yan mintoci ne, mintoci ne ko? Mintoci ne zai iya yi ba tare da ya shaƙi iska ba. Inda ainihin zai ba iskan shaƙa mintoci kawai ne, illa iyaka sai mutum ya mutu, ba batun awanni ba ne. Ana cewa mutum zai iya yin kwanaki ba tare da abinci ba, kila ya watanni ma. Amma ko wanda ya yajin cin abinci da ruwa ya kwana ko 70 ne kafin ya mutu, ba ci ba sha, amma yana shakan iska. To ko kuma sukan yajin cin abinci amma su sha ruwa, to su za su yi watanni. Mutum zai watanni bai ci abinci ba in yana shan ruwa, kuma zai yi kwanaki in ba ruwa ba wuta, in ba ruwa ba abinci kai nake zance, in ba ruwa ba abinci zai kwanaki ne. Idan kuwa babu iska to awanni ne, a'a mintuna ne. To da rahmar Allah ya yaɗa iska ɗin kuma bai sa tana da ƙaranci ba, ballantana a taskace. Ba masu ilimin economics suna karatu dangane da ruwa da abinci da sutura da kaza da kaza, duk akwai su, amma ba iska a ciki, saboda su ba karanci, ballantana a yi tattali, ba a tanaji na iska, ballantana a raba a ci mutanen local government kaza iskan su fata kusa kare, sai gwamnati ta tura musu. Da ana yin haka nan da wani su local government tuntuni sun sheka barzau. Sai zama da rahmar Allah ya yaɗa wannan, cikin rahmar Allah sai sa ainihin iskan da muke shaƙa daban, wanda muke da buƙatar ta a jikinmu, wanda muke fitarwa kuma daban. Sai zama kuma wanda muke fitarwa tsire-tsire su kuma itatuwa su suke shaƙa, su kuma sai su fitar da wanda mu kuma muke shaƙa. Haka nan ya zama ko ina akwai isasshen iska. Wa da bisukhuri maidana ardi, kuma ya ginshiƙar wata shine ginshiƙewa, na ma'ana ya tabbatar kenan, ya kafa dara, ya karfa maidana ardi, ainihin motsin ƙasarsa ya hana ta motsi kenan, da ainihin bisuhur da duwatsu. Wato ainihin ƙasar da ya halitta ya ɗora ta akan ruwa ne. Ƙasar da muke zaune a nan, mu kamar mu da muke zaune aka ɗora akan ƙasa, to ita ƙasar kuma tana kan ruwa ne, kamar tsibiri ne. In mutum ya duba faɗin wannan talikin da muke zaune a kai zai ga cewa ruwa ma ya fi ƙasa yawa. Nan mu nan mutanen kan tudu ne, ba mu da kusa da ruwa. Tsakanin kafin ka je ruwa sai ka gangara kudu, in ka je wajen Lagos zaka ga ruwa. To daga nan kuma ruwa in ka shiga daga nan ka kai ta tafiya zaka kai Maiduguri, har ma ka kai ƙarshen Nijar, duk kana cikin ruwa ɗin. In ruwan ya gashi nan zaka iya hawa, in an nan kawo tudu nan ka dunga daga Lagos ka dunga tafiya zuwa arewa ka zuwa Libya, kila cikin awanni a jirgi ka kai, inda kafa ne cikin watanni ka kai, in a mota ne kuma cikin kwanaki. Amma in ruwa ne sai ka nausa kai wata 3 ba ka kai ƙarshen ruwan ba, saboda haka ruwa ya fi yawa. To ruwan da aka ɗora ƙasa, to da ainihin kamar sai ƙasan ta riƙa tangal-tangal, da sai mu ga muna motsi, wanda kuma da za a yi motsi da ainihin abubuwa sun warwar gaji. Na abin da ake ce mai girgizan ƙasa, ai ba ƙasar gaba ɗaya take motsi ba, wani ɗan ɓangare nata ne, irin duwatsun ƙarƙashin ƙasa ne in suka motsa to sai su dara rami, sai ya riƙa ɗagowa a hankali a hankali, in ya bayyana a doron ƙasa sai ƙasan ta yi motsi. Kuma da in an ji an duba daidai da ga cewa ainihin ɗan wurin ɗan kaɗan ne, asalin inda ya fara ya yi tsawon mitoci ne kaɗan, amma da yawo sama sai ya haddasa wannan. To ina ga a ce ita ƙasan gaba ɗaya ta motsa, ai shikenan kafin ka ce ko ba kowa don an halaka. To sai Allah ta'ala ya ɗora duwar wasu suka dandane ƙasa. Akwai wani abin da mutane sukan kamar in sun shanya a ruwa, san mutane sukan je bakin kududdufi, Yake nan ba mu san suka je bakin kududdufi su tsima wani abu. Bashen ne ce ko tsimi zan ce mishi, in an tsima abu a ruwa, kamar in an tsima rama, sai a je a ɗora masa wa'yansu duwatsu, sai ya zauna a daren, ba zai motsi ba, in ba ka ba sai ya tafi. To kamar haka nan ne ita ƙasa an dandanne ta da duwatsun nan da muke gani, manya-manyan duwatsu. Nan ba mana da duwatsu ne da yawa ba, amma dai ƙasa ɗin gaba ɗaya tana da duwatsu isassu wanda suka danne ta, ya hana ta motsi. Shine ainihin wawata da wato ya wata da wato ya tabbatar ya kafa ke suka zauna daram. Me ya tabbatar? Maidana ardi, motsin ƙasarsa, ƙasar da wannan ƙasa da motsin ƙasarsa da ya halitta, sai ya tabbatar ya hana ta motsawa bisuhu da duwar wasu tsaunuka na dutse ke. A wani dini ma'rifatu, farkon addini saninsa, sanin Allah shine farkon addini. Ba a bautan Allah ba a san shi ba, sai ka san Allah sannan kake bautan Allah. Kuma mutane sun bambanta a sanin Allah, wasu sun fi wasu sanin Allah. To kuma shi Allah ta'ala in kayi bauta, sallah da azumi da duk ayyuka na ibadodi, yana baka lada daidai gwargwadon ilimin ka ne. Don saninka da Allah shine ainihin daidai zurfin saninka da Allah, daidai zurfin ibadarka. Akwai wani ruwaya da yana cikin farkon Alkafi na wani mala'ika da ya ga wani bawan Allah a wani tsibiri yana ta ibada shi kadai, ba kowa kusa da shi a tsibirin, yana ta ibada, yana ta bautan Allah dare da rana, shi kadai yana ta bauta, da daddare ta sallah, da rana ya azumi, ya wuni yana karatu. To sai shi wannan mala'ikan ya ce, kai, wannan akwai bawan Allah, wannan ba ƙaramin daraja yake da shi wajen Allah, daraja yake da shi wajen Allah. To sai mala'ikan ya nemi ya ga fayil ɗin shi wannan mutum bawan Allah. To sai aka ɗauko mashi fayil ɗin ya duba, sai ga ladan shi bai da yawa. Sai ce, ya rabu, wannan mai bautar Allah dan ladan da ake bashi kenan. Sai ya ce, a ai ina ba da lada daidai gwargwadon sanin mutum, saboda haka da za ka zauna da shi da za ka ga cewa yana da ƙarancin hankali, ba mahaukaci ne ba, wato ƙarancin ini, yawa ƙarancin sani. To shikenan sai mala'ikan ya nemi izini ya zo ya zauna tare da wannan bawan Allah ya bauta da shi. Sai aka ba shi, sai ya zo a sifan mutum, ya zo ce, bawan Allah, ina labarin kana ta bautan Allah, ce ba zan zo mu zauna da kai mai ta bautan Allah tare. Ya ce to. Suka zauna suna ta ibada. To sai wata rana shi wannan bawan Allah mai bauta ya buɗe baki ce ma yana ga ma wannan abokin bautan, sai cika da a ce Ubangijinmu yana da jaki, da mun yi kiwon shi a wannan ciyawan. To sai shi wannan mala'ika mai son mutum ce, to Ubangijinmu ba ya da jaki ne? Ya ce da yana da jaki duk wannan ciyawan ya tafi a banza. To kaga shi bai san ubangijin nasa ba, ya ɗauka ubangijin nasa ma yana hawa jaki, da aka kawo jakin da kawai sai a kiwata shi. Shi yasa kaga ga yawan ibada amma ga ɗan lada ɗan kala. Awwalud dini ma'arifatu, farkon addinin sanin Allah. Hadisi kursi, ka sanni kafin ka bauta mini, in baka sanni ba ya zaka bauta ma. Wa kamalu ma'rifatihi tasdiqu bihi, to kamalan sanin sa kuwa sanin Allah shine gazgata shi. Wato in ka san Allah to zaka gazgata Allah, wato zaka ga komi kawai da Allah yake yi shi ke da iko, kai kuma kawai ka yarda sai abin da Allah yake. Wa kamalu tasdiq bihi tauhidu, to kamalan kuma gazgata shi shine a kadaita shi, ya zama ka kadaita shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Da yawan mutane ba su imani sai sun yi gwame. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane ba su imani da Allah sai sun hada shi da wani abu. To kamalan gazgata Allah shine kadaita shi. To ka kadaita shi din, don akwai wasu su yi ra'ayi su ma sun kadaita shi. Wa kamalu tauhidihi al-ikhlasu lah. To kamalan kadaita shi shine ikhlasi gare shi. Ma'anar ikhlasi, Shine ya zama kayi abu domin sa shi kadai har a zuciyanka. Har a zuciyanka kana yi domin sa ne, ba domin wani ba. Kun san kowane irin ibada mutum yana iya, amma kuma ya zama a zuciyarsa yana son ko a yabe shi ko wani abu, ko kuma ba yana yi don a yabe shi ba ne, amma kuma an yabe shi sai ya ji daɗi, sai ya ƙara ƙaimi, to sai ya zama ikhlasi ba shi. Wani kisan aka ce wani mutum yana zuwa sallan dare a masallaci, ya karga kowa zuwa masallaci, ya buɗe ya fara sallah, ya ta sallah kafin jama'a su sallar su bai. To za can an zo sallar su bai kuma jama'a an tattaro sai a yi sallar su bai, amma shi yakan je kullum ya sallar da ransa ne, yakan riga kowa zuwa. Rannan da ya je yana sallah sai ya ji motsin kamar haka ana kamar takarda. Haba, wato alama wani ya shigo kenan masallacin ba, sai ya kaje karatu wala bolli, ya kalelece karatu, ya ruku'u mai kyau, ya sujada mai kyau, ya dinga kalelece, yana yin sallama ya juya haka sai ga kyanwa. Wato kyanwa ta samu sallah yau, an kalelece mata sallah da kira'a. To ashe kyanwa ce take taɓe taɓenta kawai, shi kuma ya ɗauka mutum ne, shi ne ya zauna ya kalelece sallah. Sai ya ce ya kai shona tuntun ina sallah saboda Allah, yau kuma kyanwa ne ma. Ita kyanwa kuma bata san abin da yake ba, kila tana dan neman abin tabawanta ne kawai, shi sai dan ta dan yi dan motsin ta, shi kuma ya ɗauka mutum ne. To kaga ainihin ikhlasi shine a zuciyarka ma kana yin abin saboda Allah ne. In ko kana yi don mutane su yabe ka, to ba ikhlasi kenan. Ko kuma su kai asalin kana yi don Allah ne, sai mutane suka gani sai suka yaba, sai ka ji daɗi, sai ka ƙara ƙaimi. Yanzu kuma kana yi saboda zuwa ne kenan. To ya zubillah. To kaga ikhlasi kenan. Wa kamalul ikhlasi lahu nafyu sifati an. To kamalan kuma ikhlasi ga Allah shine kore sifa ga barin, ka kore masa sifa. Abinda ake nufi da kore sifa, sifa da mahalukat, fararun abubuwa, ko ba lura ba, yin masa jiki shine ma'ana. Domin Allah ta'ala yana da sifofi waɗanda suke su sifofin nasa ainihin ba su rabu da zatinsa ba, kamar wujud, samuwa, samanne ne shi, kuma yana nan tun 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 tuni ba kuma tare da farko ba, yana nan kuma abadan ba tare da ƙarshe ba. Duk sifofi ne na Allah, amma ba irin wannan sifan ake nufi ba. Ana sifa da akan ce sifa za'idi, malamai sun an ce kamar da nafi sifata lahu sai sifa za'idi, wato sifa wadda ake ganin zaka sawwala ko a batun cewa kaman ga wani jiki wanda yake da iyaka. To sai shi wannan in ka kai ga ikhlasi ga Allah, kai ba za ka taɓa sifata Allah da irin wa'annan sifa ɗin ba. Li shahadati kulli sifatin annaha ghairul mawsuf, saboda shaidan duk abin duk kowace sifa ba ita ce abin sifatawa ba. Wa shahadatu kulli mawsufin annahu ghairu sifa, kuma shaidan duk abin da aka sifata ba shine sifa ba. Wannan ya nuna kenan kaga Allah ba za a iya sifata shi ba ke. Idan ka tsaya ka dubi madubi babba haka, ɗaya keke madubi a gabanka, ko magani ake ce masa, wanda gilashin nan da akan yi fenti a bayansa ya zama kaga sifan. In ka tsaya, wa kake gani a cikin madubin? Ina tambaya ne, kai ka tsaya ka dubi madubi, wa kake gani a cikin madubin? Sai ka ce kana ganin kanka ne. To yanzu zama na tambaya, kana cikin madubi ne ko madubi ke cikin ka? Kaga ba kai lalle ba kai ne a cikin madubin ba ke. Shine ainihin shahadatu kulli sifatin annaha ghairul mawsuf. Sifa ba mai suf ba ne, mawsuf kun ba sifa ba ne. To yaushe za a jingina ma Allah wannan? Ta'ala Allah wa ta'ala. Yanzu in aka ɗauko hoto aka ce abin nan sukan ce, "Is this the reflection of yourself?" Ga sun ce ba su ce wa kai ne wannan ba, sai a ce tunda an ce kai ne, ka kai ne cikin hoton ke. Sai a ce wannan ainihin kai ya nuna. In ka ce musu a'a, sai su ce shikenan. Kamar dai a dokar Najeriya kan in dan sanda ya ce maka wannan Hotonka ne ka ce a'a shikenan sai an gama an daina magana, mai ba kai ba ne. To sifa ba mausuf ba ne, mausuf kuma ba sifa ba ne. Saboda haka shi Allah ta'ala ba za a iya sifata shi da irin wannan ba. Kaga kamar an ba shi sifan abin da shi yake yi kenan. Faman wasafa Allah subhanahu faqad qarana, wanda duk ya sifata Allah da irin wannan sifa muke nufi. Kar mutum ya ci mana ba kun ce alwujudu wal qidam wal baqa wa sifofin Allah ban sun ce maka eh, amma wa'annan sifofi ne na zatin sa, ko ba lura ba. Wannan ko sifan da muke magana irin wadda suka jahilci Allah suke bashi na kamannu da iyaka da mahalli, ko ba lura ba. To irin wanda shi ake nufi a nan. To duk wanda ya sifata Allah da irin wannan sifa to ya gwama shi, ya gwama shi. Wa man qaranahu faqad sanna, wanda kuma ya gwama shi ya biudanta shi. Wa man sannahu faqad jazza'a, wanda ya biudanta shi ya gutsutsura shi, ya maishe shi tarkibi yanki yanki. Domin duk wannan adan abin da ke da sifa ne, duk abin da yake da sifa, duk madi da ka sani, duk abin da ke da jiki, mutum ne ko dabba ko tsiro itaciya ko gini ko ma mai ko ruwa ko iska ko duk abin da yake madi za ka iya sifata shi. In ka sifata shi za ka kuma akwai irin shi da yawa. Da ka za ka kuma ai ma da an harhaɗa ne, an yi tarkibinsa ne, kamar gini za a yi balle shi tobali tobali. Mutum ma yana da gaɓoɓa, akwai ƙashi, akwai tsoka, akwai jijiya, akwai jini, akwai kaza, aka harhaɗa aka yi mutum. To wanda duk ya ba Allah sifa irin wannan, to ya ce an yi tarkibinsa ne, an haɗa wani juz'ai ne daban-daban daban aka haɗa aka yi Allah ne. To wa man jazza'ahu faqad jahila, wanda ko ya gutsutsura Allah ya yi mashe shi yana da yanki yanki, to ya jahilce shi. Wa man jahilahu faqad ashara ilai, wanda ko ya jahilce zai nuna shi ce ga can, zai nuna shi da yatsa, ina Allah ga can. To lalle ya mana duk abin da yanzu ba ga rana muna ganin ta ba, ba ga wata ba, komin girman sa tunda tarkibi ne zaka iya nunawa. To shi ba iya nuna Allah, sai jahili ke nuna Allah. Wa man ashara ilaihi faqad hadda, wanda ko duk ya nuna shi ya iyakance shi. Me kake nunawa? Komin girman sa yana da iyaka kenan. Ana cewa wannan ranar da muke gani ta nunnunka ƙasan da muke zaune nunkin ba nunkin, amma gashi muna iya ganin ta dunkule saboda mun yi nesa da ita, tana da iyaka. Ko mun tana da girman gaske, amma saboda tana da iyaka ana iya ganin ta. In an ji ana kusantar ta za a daina ganin iyaka. Yanzu ba idan ƙaramin misali in ka je falalin sarari ba gini ba tudu ba kwari, ka duba iyakan ganin ka, zaka ga duniya ta ƙare, sama da ƙasa sun haɗe ga can haka wayan sai. Amma ba haka ba ne, in ka je sai ka ga ashe ba su haɗe ba, sai kuma ka sake ganin sashin ya kai can kai ta tafiya. To ba yana nufin ba iyaka kenan, akwai iyaka, saboda ainihin kana cikin sa ne, ba in kai nesa da shi zaka ga iyakansa. To in Allah ta'ala duk wanda ya nuna shi to ya nuna yana da iyaka kenan, wato akwai kako in ko yana da iyaka me zai faru? Wa man haddahu faqad adda, wanda ya iyakance shi ya kididdiga shi. In kuwa yana da iyaka ya zama ɗaya biyu uku. Wa man qala fima faqad zammana, wanda ya ce fima a ina Allah yake, to ya tara shi. Ina aka zo aka ce ina wani, aka ce yana cikin ɗaki. To tambaya, ɗaki na cikin sa ne ko yana cikin ɗaki ne shi? Wa ya tara wani? Ɗaki ya tara shi. To wanda duk hayyan ya ce a ina, to ya ce Allah yana cikin wani abu. Kamar aka ce a ina Allah yake, sai wani ya ce yana sama ne. To sama yayi containing Allah ke. In an wuce saman kuma ba Allah ke. Ko ba haka ba ne? Wa man qala alama, to in kuma kace ah to ba ciki yake ba, to akan mene? Akan me yake? Faqad akhalamin, ya wofintar daga barinsa. Wato ya nuna in an ce akan ina yake, aka ce ai yana kan tsoro ne, to yana ciki. Aka zo ka shiga daki baka ga wanda ba, yana ce ai ya hau sama yana gyara tsoro. Yana cikin daki ne ko yana saman daki? To da yake saman daki, a daki akwai shi? To kaga an wofintar da shi kenan. In ka ce a ina aka to in aka ina yake, In aka ce a cikin kaza yake, an saka shi a cikin wannan. In an ce a to akan wannan yake, akan al'arshi yake, to an tsora an ce kuma wani wuri babu shi. Abin mamaki ga masu tauhidi, da masu tauhidin za su karanta wannan huɗuban kawai. Ko wanda cikin malaman sa da an ce ya karanta wannan ya ce kai ya kai ya kai yanzu ya ga tauhidi. To lalle su kam a tauhidin su sun har sun yi juyin juya hali akan tauhidi, duk sun jefa ma mutane kaulasan da shin mai ruwa, alhali su riƙaƙƙun kaulasanai ne da shin mai ruwa wanda suka ba Allah jisim sosai, suna jassama shi, suna tawilin ayoyin mutashabih, suna cewa an ce yadullah, kuma suna da irin ahadis masu ban al'ajabi, wanda yake ce hadisi ne kuma ba hadisi ba ne. Kuma a ce wai Allah zai zo ya taka jahannama da kafansa, sai yana ce ana zuwa mata yan wuta tana ana halimta la'ati tana a'a a'a, sai wai sai Allah je taka ta, sai ta ce to ya kana ci kana ci kana ci, taka ta da kafansa. To sai kaga yana da kafa kenan. Har ma wani ana tambayan shi, Allah yana da kafa? Ce yana da hannu fa, yana da shi, baki fa yana da, yana hanci fa, duka yana. Allah yana da duk, yana da shi. Sai ce komai da komai yana da shi in banda gemu da al'aura. Wani kuma ya ce har gemun ma, har kai har al'auran ma yana da shi, na maza yake da shi. To wannan ubangijin Hindu ne da na maguzawa, ba ubangijin musulmi ne ba. Ubangijin musulmi ya ba laisa kamithlihi shay, kamar yadda Allah ta'ala laisa kamithlihi shay. Allah akwai shi, amma bai da sifa irin wadda mutum ke iya nuna shi ko ya gan shi ko ya ga iyakance shi. To ainihin tauhidi kuma ke kamalan tauhidi shine ka duka koyar sifa din ga gaba da kasancewa shi babu abin da ya kamata shi. Ka'inun la an hada, kasantacce ba akan faruwa ba. Yau akwai shi, duk abin da ka gani yanzu akwai shi, in banda Allah sai a ce tun yaushe yake, sai a saba a wani, a shafa a wani lokaci babu shi. Kamar wannan ƙasar da muke zaune a kanta da ba ta, mu ma da muke raye yanzu duk da ba mu. Da abin da nake ga in an ce maka ba shi da, daga baya aka same shi. To shi Allah kasamtacce ne, amma kuma da ba shi, la an hada, ba daga faruwa ba, ba da fari a ce lokaci kaza ne sai ya samu. Wannan yana nufin akwai kasantuwa amma babu shi kenan. In akwai kasantuwa babu ubangiji, wannan mustahili ne. Idan kuma ya zama akwai wani ubangiji ne ba wannan ba, to shi wancan ne ubangiji kenan. Mawjudun la an adam, samamme ba daga rashi ba. Na'am, ana cewa Allah mawjudun, amma kasancewa an ce mishi samamme ne ba yana nufin kuma ya samu ne daga rashi. Samamme ne amma ba daga rashi ne. Ma kulli shay'in la bi muqarana, tare da komai Allah yana tare da komai, ba wai tun gwamu da wannan abin ba. Kamar cewa duk inda kuke Allah yana tare da ku misala, to ba sai mu ce ai ne ko ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, to ba muqarana ba ne. Ba sai mu ce mu nawa ne nan, sai mu ce kamanta akwai wani kuma mu nawa ne, a ce shida, a ce bakwai ne duk da Allah. To in kuma can ga wa'ansu shida su kuma bakwai Allah, can kuma ga wasu shidan su ma bakwai Allah, can ga uku hudun su Allah, Allah guda nawa kenan? In mai muƙarana ne yana da yawa kenan. To na'am, yana tare da komi amma ba bisa gwamuwa ba, bai gwamu da abin ba, amma yana tare da komi, ba bisa ya gwamu da shi ba. Yau Allah tauhidi na da wuya ko ba lura ba, saboda mutane da sun yarda da Allah amma kuma sun jahilce shi. Saboda haka ga mutane suna bayyana Allah ta sababi daban-daban. Ka karanta kamar ubangijin Hindu ko addinai da daman gaske zaka suna rayawan cewa a cikin komai akwai shi. Kaga ana cikin itatuwa ma akwai, cikin dabbobi ma akwai, cikin komai da komai ma akwai shi. Shi yana nan a cikin komai. Ka karanta wani littafin Hindu, shi yana nuna wani kafiri wanda bai da Allah ba, wai shi wannan wani waliyin Hindu yake ce mishi ai shi Allah akwai shi a cikin komai. Sai ya ce masa har da wannan ginshikin, ya nuna wani ginshiki a fadansa, irin abin da ya toka da rufi ɗin. Ya ce har da wannan ginshiƙin ma cikin shi akwai Allah? Sai ce ƙwarai. Sai shi wai shi wannan kafirin sai ya ɗauki sanda yadda kike shi, sai Ubangiji wane ne ya fito a sifan zaki ya kashe shi, saboda akwai Ubangiji a ciki. Sai ya fito a ko shi ba ne, sai ya fito a sifan zaki sai ya kashe shi. Nan kuma na ga wani sun bayani da suka yi na wani ubangijinsu. Akwai wani ubangijinsu da suke yi da sifan mutum, amma kuma hancin shi na giwa ne, kan shi na giwa, kai kan na giwa ne, amma yana da hannuwa da ƙafafu, kuma launin shi baki kirin haka. Suna ji da shi wannan ubangijin. Kowane gida akwai shi, an ɗan yi shi an aji, kuma har aka raka shi ma don yakan tafi, yakan yi balaguro, sai a je a raka sa shi a kogi a ta kuka sai ya dawo. To wannan ubangijin shi yanzu haka yanzu suna irin wannan baututtuka din. To shine nan sai shine nake wannan ina jin ko documentary ko na karanta na dai manta ainihin asalin yadda aka samu wannan Ubangiji. Ashe wata Ubangiji ya ce za ta yi wanka, sai tana gudun in ta tuɓe tana wanka kada wani ya shigo ganta, sai ta mulmulo dauɗan jikinta, sai ta halicci mai gadi, wani yaro, ta ce ya tsaya bakin ƙofa, duk wanda ya zo ta ce ya ce masa kare shigo, yana tana wanka. To sai ga can wani Ubangiji ana ce mashi shi ba ya zo, sai shi wannan ɗan ƙaramin abin da aka yi da dauɗa ɗin nan, kamar yaro ya ce ba zai shiga ba, ya ce kaiwa dai za ka hannun shiga gidan Ubangiji ya abokiyata? Sai ya ce lalle ba ka shiga ba. To kaya kaya kaya, sai kawai sai ya tarwatsa masa kai, cire kan wannan shi bai cire kan wannan yaro. To ta ɗan ji hayaniya, maza ta sa tufanta ta fito, mene sai ta ga, sai ta shiga kuka, ya kashe mata ɗanta. Shine nan yar sai da ce to wai sai ta ce sai ya dawo mata da shi, ita ta halicce shi, gashi kuma yanzu ya kashe mata shi. To shine ce gashi kuma ya tarwatsa kan, to shine ya ɗauko kan giwa ya sa masa ƙurungus. To su iyayen gida har ma akwai suna buga ƙararrawa a wajen ibada, wai shi wannan ƙararrawan na kiran iyayen giji ne su zo don su ji gyaran gyaran, sai su zo kawai su biya buƙata, ana roƙon su. To kaji abubuwa iri iri. To wannan sai na ga wa'ansu ubangijin nasu kamar irin na Hindu ne, wanda yake shi ana ganin yana da jiki ne, yana yawo a gari, a gan shi a can ba, a gan shi a can ba, kuma yana ɗaukan su yakan zo cikin mutane shekara ko bayan ko shekara dubu dubu ne yakan riƙa zuwa. Saboda haka sai ga mutum a tsakankanin sun ce Ubangiji ne. Sai ga irin wa'annan masu jassama Allah ba su yi bambanci da wa'annan ba, masu cewa Allah yana da jiki, ya zauna akan al'arshi, ya sauko saman duniya yana magana, yana cewa ke son a yafe masa, ya yafe masa, gashi ya sauko, ya je kaza, ya yi kaza. Haka kuma zaka Ubangiji wajen masihiyawa yanzu zaka suna magana suna cewa Ubangiji a ko ne a magana wai muna zaune a kurkuku ne, ce kai kurkuku na zaune zafi, yana jin Ubangiji ya shigo ne, ya shigo, shi yasa abubuwa suka yi, bai je wani wuri ba kenan nan ya zo. To na'am, Allah ta'ala yana tare da komai, amma ba bisa muqarana ba. Yawa, bisa muqarana yana nufin shi yana gwame da su kenan, ba shi a wani wuri. Wa ghairu kulli shay'in la bi muzayar, har wala kuma an kace to ba yana tare da komai, ba shi tare da komai kenan, sai a ce eh ba shi kuma tare da komai. To in kun ba shi tare da komai, ai ya rabu da shi kenan, to bai rabu da shi ba kuma. Yana tare da komai ba bisa gwamuwa ba, ba shi kuma tare da komai, kuma yana tare da komai. Na'am, dalilin in kace ba shi tare da komai, ma'ana da ma'anan muqarana, kaga ko ba lura ba. To ba shi tare da komai, ba nan muqarana bai gwamu da su ba, saboda haka za a iya cewa ba shi tare da komai in a gwame ne. To kuma in aka ce ba shi tare da komai, kaga wani bai san wani abu kenan. To kuma bala bi muzayala, muzayala kamar ya gushe daga wurin kenan, ba shi bai sani ba kenan. Kaga wani abu ma sai gudana ce to ai Allah ba shi a nan, to ba haka ba ne. Fa'ilun la bi ma'anal harakati wal ala, shine mai aikatawa, shi mai aikata komai kamar yadda yake halitta, shi halitta, amma kuma ba da ma'anan motsi da kuma ala, haraka da ala. Ya magini ke gini, ya magini yake yin gini da motsi da ala, ya ɗauko irin kamar irin zai yi tobali, ya ɗauko katako ya har haɗa, ya kwaba ƙasa ya zuba, ya jujjuya ya har haɗa, ya motsi, ya ɗebo wannan, ya ba ma wannan, ya wannan. To Allah ta'ala shi ke yin abubuwa, amma ba bisa motsi ba, ba kuma da waɗansu abubuwa da yake buƙata domin yin wannan ba. Dabin da kamar ake sana'antawa da injina, kamar saƙan tufafi ko casan shinkafa ko niƙa Ko ire-iren waɗannan duk zaka ga ana ga motsi ga kuma ala, a haɗa wannan da wannan ai wannan. To Allah ta'ala shi ko yana halitta haka nan ba tare da ya gwama wani abu da wani abu, kawai al'amarin sa in abin da ya so ya kasance yadda ya so ya kasance haka yake kasancewa. Basirun izla manzura ilaihi min khalqi, mai gani a yayin da babu wani da ke ganin shi daga halittarsa, shi yana gani. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, shi yana gani ba mai ganin sa. Mutawahhidun iz la sakana yasta'nis bihi wa la yastawshidu al-faqt, shi kadai ne. To dole aka ce shi kadai ne, ma'ana shi yanzu kuma yana zaune a wani wuri kenan shi kadai. To ba haka nan ba ne. A yayin da la sakana yasta'nisu, babu zama wani ko mazauni da yake samun unsi, wato ya saba ya ji daɗin zama ko gida ko wani abokin zama. Kaga an ce yana zaune shi kadai, to mai da musawara yana cikin gida kenan shi kadai ba kowa masala. To ba haka nan ba ne a lamarin Allah. Ko kuma muna nufin ba wani kenan wanda suke tare suke tattaunawa. To kuma irin wannan sai ya zama ainihin idan mutum ya zama shi kadai ne, zai zama ainihin ba wani wanda zai ɗebe masa haso kenan. Saboda haka ya koma abin da ake ce mutawahi shi kenan, marashin abokin zama. To Allah ta'ala shi ba mabukacin wanda zai unsi da shi ba ne, shi kuma ba mustawahi shi ba ne, amma kuma shi kadai ne, shi kadai ne bai rasa, ba don yana bukatan abokin zama ya rasa ba, ko kuma wurin zaman da ya rasa ba, ko ba lura. Amma haka wato in ka an ce kadaici, muna muka ce kadaici kamar ba daɗi ne ke da shi ba ko? In aka ce ai an bar shi kadai, to ai kaga zaka kamar wato yana fama da kadaici din, a ce yana fama da kadaici. To shi Allah ta'ala shi kadai ne ba tare da yana fama da kadaici, domin baya bukatan mai ɗebe masa hazo, kuma zamansa bai zama ba wani abu ba ne ba, wato kadaicinsa ba hali ne na damuwa ba. An sha alkhalqa insha'a, ya halicci halitta, wato ya fari halitta farawa, ya fare ta daga rashi babu samsam, sai ya ga dama ya fare ta. Duk abin da ya halitta ya fare su. Wabtada'a hu ibtida'a, ya fare shi farawa, kamar dai faɗin wannan magana ne da wani sauran magana, wato ainihin ƙaja farawa, wato ya fare shi farawa ya ainihin ba tare da yana da wani asali ba, kamar bayani nan bila rawiyatin ajalaha, yawa ba tare da tunani wanda ya kai kuma akai ba. Ka san misali a ce mutum ya kirkiro wani abu, kamar ya kirkiro wani abu da wani inji da ba a saba an san shi ba, sai ya kirkiro shi. Ya aka ya kirkiro? Sai da ya zauna ya tunani ya haɗa wannan ya jera wannan, sai ma da ya ta experiment yana rutsawa can gashi da aka yi nasara ya kullo da abin gashi ya fito da shi. To shi Allah ta'ala shi ya fara abubuwa, amma ba tare da ya sa tunanin abin ya daɗe yana jujjuya yadda ya kamata a yi shi, ya tsatsara shi a tunanin sannan sai jiro zai ji haka kawai nan da nan yayi abin. Wala tajribatin istafada, ba kuma tare da wani tajriba wato ainihin gwaji da dama aka yi wanda ya amfana da wannan ba. Ka san yanzu misali idan duk wanda yake kirkiro abu yana ɗorawa akan waɗansu tajriba ɗin wasu ne. Duk ƙere-ƙere da muke gani sukan fara ne daga wani ya ga wani abu, kamar jirgin saman nan da muke hawa, wani ya yi nazari ne ga to ai tsuntsu tashi yake kuma fuffuke yake da shi, sai ce to shi na ganin ma za a iya tashi, ai ɗan adam ma zai iya, zai yi fuffuke. Sai ya sami ya fuka-fuki ya ɗaɗɗaura ya sa hannunsa guda biyu, sai kuwa ya tashi. Da ya fara tashi ya faɗo ya karya ƙafa. Sai wani ce to ai shi tsuntsu kuma yana da jela, sai lura sai ya jela da sai ya tashi sai bai faɗo ba, sai ya kasa sauka. Sai kuma wani fara ta cewa to ai ana da kama kama dai ana ta tsora ana ta tsora haka jirgin yau. Kaga tarihin jirgi ya dinga tafiya ya dinga tafiya, da wani kaman balan-balan ake ɗirkeke ibi mutane a awa da awanni ba kai ko ina ba. To yanzu kuma ana ta ƙara shi, ana ta tajriba kenan, daga experience ɗin wasu sai ka ɗora naka. To shi Allah ta'ala ba tare da Ya bai amfana da irin wannan tajriba din ba, balantana ya ɗora a kai. Haka nan ya fito da abu kuma ya zama kammalalle cikakke haka. Wala harkatin adafa, ba tare da motsi kuma da ya fare ta ba, wato halittar Allah ba da harka ba ne. Na'am, idan abin da zai faro ga sawalawan mutum shine an ce an yi halitta, an kirkiro abu, zai tunanin an yi motsi kenan, an ɗauko wannan, an haɗa wannan, an jona nan, an yi wannan. A'a, shi al'amarin Allah yadda ya so abin haka yake kasancewa, kamar yadda yake son sa. Wala hamamati nafsin iz arba fiha, ba kuma ainihin himmatuwar rai wanda ya kai kuma akai. Wato ka san sai ka zauna kai juyayi, ka tuna, ka sarrafa kafin ka fito da abu, sai ka kikkirfa, ka kwatanta, kai kaza, kai wannan, kai cire yiwuwan wannan, ayin kai kaza zai zama kaza, ka cire wannan, ka ɗauko wannan, ka ce to a saka, har ka fito da abu. To Allah ta'ala halittarsa duk ba da wannan ba ne, yadda ya so abu haka zai kasance kuma ya kamilinsa yadda ya so shi, ba tare da kuma ainihin motsi ba, ba tare da zurfin tunani ba. Ba sai dai ɗauki dogon lokaci yana tunani kafin ya fito da wannan. A'a, a halal ashiya'a li awqatiha, ya sanya komi bisa lokacinsa, kowane abu ya sa shi a mahallinsa kenan. A hala daga hal, ya aje shi komi a daidai inda ya dace da shi, a lokacin da ya dace da shi. Wala ama bayyana mukhtalafata, kuma ya cuɗa tsakanin masu sassaɓawansu abubuwa, wato abin da ya saɓa da juna, wanda yake bisa al'ada in abu ya karo da kishiyansa sai kawar da shi. Abu na haɗuwa da kishiyansa, wato kamar ruwa da wuta, an ka haɗa su fa, ko zafi da sanyi, kamar ka ɗauko tafasasshen ruwa sai ka jefa dunkulen kankara a ciki, sai ka ɗau zuwa can kuma ka ce ina kankara, ina kankaran ka, domin wayannan kishiyoyin juna ne, saboda haka ɗaya zai baje ɗaya. To shi nan kuma shi ko la'ama bayyana mukhtalafati, abin da suka sassaɓa sai ya gwama su, ya haɗa su tafi tare. Wagarraza gara'iza, kuma ya ɗabi'antar da ɗabi'anta, wato shi ya ba kowane abu irin tasa irin ɗabi'a, domin ɗabi'a halittacciya ce. Abinda muke ce ma nature ɗin, to nature ɗin ma an yi ta ne, ko ba lura ba, wanda sukan ce nature ta yi kaza, to ita ma an yi ta ne ita nature, domin ko mene an sa masa ɗabi'ansa. Wa alzamaha ashbaha, kuma ya rizumta mata ire-irenta wanda suka kama aliman biha qabla ibtida'a, ya santa kafin ya yi ta. Wato halit ha ha ɗin yana koma kan halitta, duk ya san halittar nan gaba ɗaya kafin ya yi su. Muhitan bi hududiha wa intihaiha, kuma ya rutsa wato da iliminsa ya rutsa da duk iyakokinsa da ƙarshen wa'annan halittan gaba ɗaya, farkon su da ƙarshen su. Arifin bi qara'iniha wa hana'iha, kuma ya san tsararrakinta, wato wa'annan halittotin kenan, wa hana'iha da kuma janibobinta, sassanta daban-daban, duk ya san wannan na abin da ya halitta. To wannan gashi mun kwararo karatu, lokaci kuma yana ta hararan mu. Kila yankewan ne kawai za mu yi ko? 6 ta kusa. 6 da 'yan mintoci ne kuma za a yi. To insha Allah za mu ɗora kai insha Allah. Insha Allah a yi ƙoƙari a nemi nusha na Nahjul Balaga din har ya zama ana duba karatu ne, ba ana jin magana ba ne insha Allah. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka tabbatar da mu akai. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وأصلح أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور واجعلنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.